Duk wannan hira wato ta Alasa, kuma abin da mu duba abu da yayi magana ta jawo hankali masu kallo. Ka tsaya har ƙarshen wannan bidiyon domin ga riga tare da Ali wanda kusan ko da shi ke kasancewa da su, ni ma wani lokacin mukan kasancewa a iya tarihin ka mai kallo. Na san ka san yanda wato a Ramadan yayi ta kai hari, yayi ta cika baki, ko yayi ta neman su haɗu da Mai Takwasara, amma sai an yi kamar za a buga sai a kasa bugawa. La'alla tsoro ne, la'alla yan kallon Jamus ne suka ce wa kanshi kiyamar lili, ko kuma ta yiwu ba lokacin yake jira kamar yadda ya saba furtawa. To katsam ana wannan sai takwaransa wato a cikin Jamus din Alasan na shagon garkon Garkon Bahagon 'Yan Sanda, shi ma saboda an samu gidan bawuri zai ce to fa yanzu abin da yake jira ko abin da ma yake so tafi a kan Mai Takwasara yake so ta haɗa su. Ka a manta ya tafi da maki da kuma fushin wato babu Zayyano a jihar Katsina da shi kulla azumi. Abin da ke son tambaya, ta yaya haka za ta faru? Abu mai yiwuwa ne Jamusawa gurin maɗa ku dawa yan kallo zai yiwu, ko kuma irin abin da Ramadan ya riƙa yi na shi zai mai ta kanshi, ganin cewa kowa na cewa zamani zamani ko Mai Takwasara Mai Takwasara. Aliyu, na ji kai shiru mata.
Abubakar, ka san wannan sharhi ne wanda zai ɗau hankalin al'umma, musamman ɓangaren kudu, arewa da kuma su Gurmaɗa.
Na'am.
Su Gurmaɗa dai ka san babu wanda suke alfahari da shi a harkar dambe yanzu wanda ya wuce Mai Takwasara.
Ko da suna masu tasowa.
Akwai masu tasowa, amma ka san shi Mai Takwasara ya riƙe sarautar dambe. Ko Dogon Kyallu ya riƙe sarautar dambe, Garkuwan da ya riƙe sarautar dambe. Suna sun yi a cikin Gurmaɗa an samu sarakai har guda uku A wannan zamani.
a wannan zamani.
To kaga dole ne za su yi alfahari da harkar dambe gaba ɗaya a Najeriya. Sannan in ka duba Ramadan Garba Ramadan, yaro ne wanda shi ma ya taso yanzu.
Na'am.
Kuma yaro ne wanda yake za mu iya cewa gaskiya a harkar dambe a wannan lokacin da yana lokaci. Kuma ba shi tun za ga tun da ya taso ya fara lokaci ba shi da wani hari in ba Mai Takwasara ba.
Tun da ya ci ƙanana ƙanana.
Tun da ya ci ƙanana ƙanana za ga harinsa shine Mai Takwasara. To za ka ga
Na manta kai ce a rage shi. Ya ci manya wani ya ci Garkuwan Cindo.
Ya ci Garkuwan Cindo.
Muna da wannan wato tarihi.
Duk da cewa dai su Gurmaɗan suna cewa wai ai Garkuwan Cindon sai da ya yi ƙasa ne sannan shi Ramadan ya ci.
To ai Garkon da ya buga ba wani ya buga ba.
Ya kake kallon wannan batu? Garkon ya buga, garkon ba wai ba garkon da ba ne.
Kuma ya san A'a, waye ya zo?
Garkon ne ya zo.
Ko abin nan ma ne aka zo ya zo. Ba ma ne zo ba. Muna so 'yan kallo su sa kowa aka buga, idan dai har ɗan kallo ɗan dambe zai iya tuɓo riga. A dafi ƙirji shi ma dafi ƙirji. To a sa fa a zuciya wannan ɗan dambe ne ko waye. Mai Takwasara zai ce ba Mai Takwasara da ba ne ba.
Haka ne.
Ba kaga ba wannan magana bace. Dan haka mu je magana ka abin tambaya ta a nan shine. Kamar yadda faɗa matashi shirin cewa fa Ramadan ya ta wannan burin. Ya ta zazzalle. Ni kana so biyu muna tattaunawa kusan akan wannan magana cewa ya shirya. Amma da an zo aka binciki juna wani lokacin ma ba za a kai ga juna ba sai ga an fasa.
Amma Abubakar, bara in tambaye ka kafin ka ci gaba. Wannan wato ko mu ce hararan juna da ake yi Kallon hadarin kaji tsakanin Ramadan Garba Ramadan da ɓangaren Jamus da shi kuma shi Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa.
Kallon hadarin kaji.
Zaka ga wani abu ne wanda yake yana da ɗaura kai da ban mamaki. A damba dai sun haɗu a gari ɗaya. Na farko ma dai sun haɗu a nan garin nan Maraban Nyanya, inda lokacin da shi Dogo Mai Takwasara ya zo ajan wannan Labaran Ɗan Gwamba makaɗin dambe sun haɗu, sannan sun haɗu a jihar Kano ma. Wai menene ya hana a yi damban ne har ya zuwa yanzu?
Shi ne abin da ya kawo asalin wannan shirin ko tattaunawar da ta sa na shigo cikin ta. Dalili ko shine tambaya ce ta mamaye zuciyata tun daga ran da na tattauna da Alhassan ya ce saura Mai Takwasara. Na ga bashi ana bin shi ko yana bi na Alhassan. Ka san mu ba ruwan ba ba ruwan haɗa ba kudu.
ba Jamus, ba kuma Eh, ya gaskiya.
Duk kamar yadda ɗan kallo shi ma in ya zo yana son ka gane ko wanda bai mai buƙata ne.
Haka ne.
Bai buƙata shine kuma ka tsaya ka buga ko a buge ka. Dan mu ko an buge ka kana ka zaɓi namu.
Haka ne.
Tunda ko ka tsaya dan wancan nan ba matsalarci na yadda. To abin tambayin shine a nan, shi me yasa shi wannan ikirarin da alamun kana ganin zai iya, nake tambayar yan kallo da kai in kana da ansa tambayar. Shin ko an wannan tambayar, Alasan me ya bambanta damban shi da na Ramadan? Kake ganin cewa bai daga wa Ramadan kafa ba, ya mai kara ya bari ya zo ya taɓa Mai Takwasara ya fara cin wato alwashin sai ya kai gare shi. Na biyu, me bambancin damban su da kuke ganin shi ne ba shi ƙwarin gwiwa na wannan abin? Abu na uku, shin kuna gani idan ta tabbata ko cewa Jamusawa wato arewa ta kenan su suka hana Ramadan a taɓa wato Bahago Mai Takwasara, a Dogo Mai Takwasara kai, to shi ya ce shi ma da yiwuwar cewa hana Alasan idan lokaci yake jira shi da kanshi yake shawara wato yawa kanshi wato wani karatu, a ba mu ce ai ba san wanda ya ƙarfin wani ba, ba san wanda ya ƙarfin wani ba, za mu ce kiyamul laili ba.
Eh, haka ne.
To idan shi ne wani cikin shi sannan yake ganin cewa a'a na hango ta hanya, bari in bari sai an je wannan matsayar kafin kai.
To sai nake son gani Alasan duka suna irin wannan abin a kamanceceniya, ko kuma shi zai kawo duka waɗannan, zai shura waɗannan matakai da muke zargin da kuma sauran 'yan kallo suke zargin cewa abin da ya hana cika burin Ramadan ga Mai Takwasara shine abin tambaya ta a nan. 'Yan kallo za su iya ba mu ansa kila a comment section yayin da muke cewa tattauna, kila kuma shi nashi Alin Ali a dashi bayanin ya zama cewa yana da tashi ansa da kake ganin kana hasashe a matsayin kana wanda kake tare da su a koda yaushe. Ni ma kafin in je ka tawa ansa.
Abubakar, akwai bara.
Ta yi saboda bakin damben da ake zuwa Ramadan na nan, a wato Dogo Mai Takwasara na nan, ba ɗauko kiɗan san haɗa su ba.
An haɗa su ba.
Akalla ba ko ba kuma dai sun ya ji wannan barazanan gaban shi ya faɗi, saboda dan ba ne mace ce mai ciki, zai iya a yi ko ba a yi ba, zai iya zuwa ko babu shiri.
Ko a yi ko ba a yi ba.
Da haka abin da ke gani a nan shine cewa mu dawo tunan kullum mun kawo magana Alasan ne, Ramadan da ba an san kashi.
Ne cewa Abubakar, tun da duk da lokaci na harama, akwai wata magana da nake so ta yi ta minti da akan su waɗannan jarumai Ramadan da shi Dogo Mai Takwasara. Bari an yi magana akan Dogo Mai Takwasara. Kaga shi Dogo Mai Takwasara, kamar yadda ka faɗa, yana da zafin rai na a ce ƙaramin yaro ya kama shi. To amma abin da ke bani mamaki, nake ganin damban kamar akwai lauje cikin naɗi, ko kuma mu ce akwai wani abu dai wanda shi dogon yake hara yake kallo, ko kuma dai wani abin da ya kama da maganar wannan ɗan kallon. Me yasa har yanzu bai taɓa nuna hasalarsa akan shi Ramadan ba?
Akwai wani abu da kowa san dan in kai kana hira da Mai Takwasara ka sani, na sani na girmamawa wanda na rasa tsoro ne, kuma in dai kana lokaci yana da shakka wannan gurmaɗa kusan wannan.
Eh.
Saboda in gaskiya ta zo, akwai lokacin da ke hira da Ramadan yake cewa garkuwan Cindo dan akuya ne, wato har yanzu akwai hannun shi.
Eh.
Kaga ya san baya san shi, ba san shi ba ne wani rayuwa, a'a, dan ba baya san shi, amma ya fito ya faɗi gaskiya akan shi.
Eh.
Mu kanmu Mai Takwasara, kamar yadda aka sani, dukkan su wanda in babu su mu ma babu mu a wannan harka ta dambe da ake magana kan shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Dukkan su abokan hulɗa ne, abokan da ake zama a wato a hira ne, kuma a girmama juna, a taimaki juna. Idan dai har kai ka san cewa idan har an tana tashi, wato ni ina ganin wasu lokutan zaka har lecture wato Dogo yake wa sauran ƙananan masu tasowa ko kiyaye shi.
Ƙananan,
Wannan ban ga laifi wannan ba, saboda ai duk tashanka kan kiyaye cewa wannan yanzu lokacin shi ne, abin da kawai sa ai wanda ya hango kuma shi ya bi wannan hanya ya gani, yayi lokacin da ya ga an yi ba wato ba fiye da ɗaya da biyu wanda ya ga cewa an zo an wuce.
Wai Bahaushe yana cewa wai laya mai laya ke mai zamani ko? Haka ne, haka ne.
Dan haka abu ne mai saukin gaske yi la'akari da waɗannan abubuwan guda uku. To amma mu kulle da Alasan kamar nake so, ina son Alasan ne, akwai dalilin da nake cewa Alasan ta yiwu fa wata ran ka zo wannan tashar taka ko tawa a ga cewa ka kawo hannun Mai Takwasara ya ɗaga, na Alasan ya ɗaga.
To.
Ta yiwu ka kawo Mai Takwasara a ƙasa ko ka kawo Alasan a ƙasa. To ka ce ban faɗa ba, wasu suka ce kaka ce ban gaya maka ba, ka bai da kowa zai iya buge kowa.
Kowa zai iya buge kowa.
Me kake ganin? Kana ganin cewa barazanar ko kuma cika baki ko kuma buri, bari mu ɗauki a matsayin buri saboda kowa iya shi, kana ganin burin Alasan zai iya shan bamban da na Ramadan, wanda ta yiwu kila cikin an kwanaki muga sun haɗe an ba wa mata iska?
Abubakar, ka san shi Ramadan, kamar yadda na gaya maka, ai ya ce yana jiran ƙarfin sai ka a wancan lokacin.
To
To kamar yadda na gaya maka, ban sani ƙarfin nasa ya kawo yanzu, amma shi Alhassan ai kamar yanzu ma yana ganin ƙarfin nasa ma ya kawo.
eh, da ƙarfin nashi. Yau.
Ka gane?
Eh.
Yana ganin ƙarfin nasa ma ya kawo, ba wai yana jiran ba. Alhassan bai taɓa faɗan cewa ai yana jiran ƙarfin sa ya kawo ba ne akan Dogo Mai Takwasara.
Eh.
Shi mai tafa Alhassan yana gani yanzu ya kai munzulin ma in ta haɗa su da Mai Takwasara za a yi. Ka gane?
Na'am.
Saboda ya ce Bahagon Mai Takwasaran tsoron sa yake ji. Ka gane? Ya ma kiyarta su haɗu balgana su da duk sanda ya kama shi baya bashi dambe. Har yake cewa akwai tafiyar da ne da shi kwanan yake cewa duk sanda ya kama shi a dambe sai ya ce, sai ya saki hannu ya ce riga ne.
Eh.
Har yake to idan ya sake dirin da ya kama shi bai bashi dambe ba zai riga shi.
Wanda kuma ba dokar dan bace.
Eh, wannan kuma ba dokar dambe bace.
Na'am.
Ka gane? To kaga ai yana ganin cewa ai yanzu ya fi ƙarfin yaron Mai Takwasara din, yanzu Mai Takwasara yake hari.
Eh. To amma duk da kana ganin cewa hasashen da ake yi tunda ƙarfin ba ɗaya ba, wato Ramadan, ma'ana ƙira jiki tunda shi dan eh, yawwa, eh, da Alasan ƙira jikin ba iri ɗaya ba, ƙiba ba iri ɗaya ba, saboda a bayyane take cewa Alasan ya fi Ramadan ƙiba, shi kanshi Ramadan ɗin ya san haka.
Eh. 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 Eh, da wake da Alhassan kenan. Eh, haka. Haka ne. Haka.
Duka ɓangare ɗaya suke. Yanzu dai ina ce Alasan Allah sani a duka ɗaya ne, duka Jamus ne, kuma duka ni zan iya cewa kowanne ina tare da shi, babu wani mutum ɗaya nake mabare.
Haka ne.
Duk wanda aka bige za ka yi cewa aka ji mai daɗi saboda bai abun nan ba, sannan wanda ya nasa kuma za ka tashi murna. Haka dan ba take, musamman ga ɓangaren mu, ba irin wasan ɗan kallon da suke zuwa kamar za a kashe kai ba, a'a, duk wanda aka bige zaka bai saboda bai nasara ba mutunci, sannan wanda ya bige shi kuma zaka tashi murna saboda shi ma mutunci, kuma musamman kana sa ran cewa gobe ma zai iya ramawa.
Haka ne. Na haka. Eh, haka ne. Ƙwarai kuwa.
Abin ba faɗa ba ne ba, tunda ƴan dambe sun fara wayewa. Bari mu duba abin da nake ganin cewa na gaskiya da Alasan yana wannan maganan saboda akwai wani abu da ya shafi Ramadan. Zan iya gani ana fahimtar cewa yanda shi Ramadan yake ganin cewa wato in ta yi ruwa rijiya in ba ta ruwa masai, to Alasan ma yana da wannan tunanin, ya da wannan tunanin, saboda babu Kai ba abu alfahari na san kila idan Ramadan idan Alasan ya buge Mai Takwasara, duk daban da ake yanke shi zaka yi kaza kai maza ka ga wa duniya ga abin da ya faru.
Haka ne. Ga abin da haka ne.
Mai Takwasara kila in ya buge Alasan, in ba dan kila wasu za su zagayo kuma ɗinka su cika baki ba, kana so ka ga mu cewa kai ba rayuwa ba haka ake yin ta ba, da ba abin da zaka tsaya ina ga ka kwanta ka tsaya kai kaza ka aika wannan. Kaga wannan nawa cewa kenan wannan shi Alasan ta waje shi kuma mai tafa fanjama fanjam in ya faɗi kuma tashi yake kuma neman suna ke kuma su irin wannan dan ko kai abu ko ba abu ka ba kai ƙoƙari saboda ka buga haka aka ta yi da azarkwancin do shi a wannan ma zaka wasu ke ta mashi so ake a ga cewa ta an dagala shi ko da ba za ka buga ba ka san ba zai tare ka ba sai ka tsaka da irin wannan buga.
Banjam. Shi ne wani suna yake. Eh. Haka ne. Eh.
Bari mu je, me yasa kake ganin yan kallo tun da ga kullum zan yi, me yasa kake ganin yan kallo suke yawan wato soyayya ke kulle masu ido sai ga cewa suna yanke hukunci wanda haka ke kare zuciyar ɗan dambe ko kuma ya sa ɗan dambe abin da ba shi kenan ba?
Misali kamar wani irin yanke hukunci?
Hukunci yanzu kamar Mai Takwasara zai iya cewa yana cewa ku yi da wani sai ya taso saboda kila ƙarfin ba ɗaya ba, in ya tashi kisan da ya kamata ya mai mataki na uku saboda yadda yan kallo suna ta zigawa suna kuma ci mai mutunci kila sai su harzuka shi ya fiye da abin da abin nan.
Mm. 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 Eh. Eh.
Akwai wani abu da ke cewa wanda duk bai bata tabbata ba, zargi ne dukan mu zargi ake cewa ana sa guba ko kuma ana abin da ya fi ƙarfi, duk zargi ne mu ba mu tuna ba mu gani ba mu kama ba a tunan abin da A ta sa B ma tana sawa.
Eh, a har a dambe eh ba mu taɓa gani ba, gaskiya ne.
To kaga ana sai kowa ya ba kowa, to idan saka zai iya amfani da wannan ba abin da ke tambaya ba ga irin wannan zuga na sawa ɗan dambe wanda yake ganin shi ne ya isa ɗin ko yake da nasara ya kisan fiye da kima wanda za a zo kuma ana da na sani ka ji kila da ƙarshe wani ɓangare ma sun san ɗan su.
Mm. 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 To, Malam, bara an gaya maka shi ne nake so, bara an gaya maka wani abu.
Me yake kawo wannan abin da ke kawo wannan?
Shi ɗan dambe ka kula da kyau. Yawancin ɗan dambe zaka ga da yawa wani abu da ga suna yi ɗan kallo suke sa su.
Na'am.
Ko ɗan dambe ko faɗa ga yana yi.
Ai mun sani, shi yasa muka ce me kake tunanin ana ka tunanin a matsayin ka na wanda ke zama cikin kallon kallo.
Yauwa, abin da yake kawo wannan na farko shi ɗan, bari an fara da ɗan kallo ɗin tukuna.
Eh.
Shi ɗan kallo wani san soyayya ce take rufe masa ido. Ka gane? Misali yanzu ni Gurmaɗa ne ko kuma ni Jamus ne ko kuma ni kudu ne.
Ko kuma kudu.
To ɗan dambe na
Misali bai ke ba da kawai ne je yanke wannan wajen ya ce Aliyu ya ja ce ni kudu ne.
eh eh misali yake bayarwa, yauwa.
Kawai ne yanke wannan wajen misali yake badawa zai iya zama gudu ma da kudu ko misali ya ba da.
Yauwa, eh.
Dan mun san abin.
In za ka ga ɗan dambe na misali ne ɓangaren kudu ko arewa ko Gurmaɗa. Za ga ɗan dambe na ko da ya yi wani abu, misali ko da an fi ƙarfinsa, duniya ta san an fi ƙarfinsa, ba zan yadda an fi ƙarfinsa ba. Ka gane? Sai in nuna duniya ta ai ba a fi ƙarfin ɗan dambe na ba. Wannan kuma yana da kyau saboda ƙara wa ɗan dambe ƙwarin gwiwa ne.
Yawwa, eh.
Za ga ɗan dambe na kuma ko ya yi laifi ba na yadda ya yi laifi.
Wanda ko bai kamata ba.
Wanda kuma bai kamata ba. Tunda dai wasa ne, za ga 'yan damben ma in sun yi gama wasa za a gansu a waje tare, ɗaki ɗaya tare suke zama, yauwa.
A ɗaki ɗaya. Ina sha'awar abokantaka tsakanin wasu 'yan dambe nake gani.
Za ga suna abotan ka tare.
Sannan idan ɗan dambe mai kallo in gama wani magana kaji.
Eh.
Idan ɗan dambe ta da husuma a gidan dambe za ta shafe ka, za ta shafi kowa da ke wannan waje.
Eh. Eh.
Ba za ka ji ɗan kallon wannan wasan da kake so ba. Gaba za ta shiga wurin, za ta da hargitsi wanda bai kamata ba, ya zama cewa an zo an yi asarar wani abu.
Mm.
Mun san gidan dambe sai a zo so miliyan 1 so ɗaya ƙila za ga an yi faɗa cikin zuwa so miliyan 1 nan.
Mm.
Saboda me? Ku ne kuke kallo a waje kuna ganin cewa a gidan faɗa da gidan abu babu. Saboda ka gansa a waje kamar yadda Ali ya faɗa.
Ai za ga Abubakar, za ga ɗan kallo ba yawancin 'yan kallon da suka waye sosai ma za ka ga duk ɗan damben da yake tada hankali.
Abin zai baka mamaki.
Za ko da ɓangaren su yake za ga ba sa son sa.
Ba su ƙarshe ko da ɓangare haka haka. Sannan kuma sa kyauta sai ga sarrafawa idan suka biyayya sai ga in yi wannan kyauta zai ga ya ƙoƙarin yin wannan saboda in ba su karɓi ba zai kalla ba.
Eh. Eh. Za ga ba wannan. Eh, yawa, idan ka ba ma wannan masoyinka 1,000 sai ka ba kuma abokin wasansa 500. Za ga haka. To Abubakar, za ka ga irin wannan kamar yadda na gaya maka, yawanci za ga 'yan kallo su suke sa ɗan dambe yana yin wani abu.
Aliyu, saboda ga lokaci ya taho kuma ba kowa zai iya zama abin da ake tafiya.
Eh, lokaci na hararan mu.
Masu kallo aiki ya ganku, wato ɓangaren nan na comment, wato aje ra'ayoyinku da kuma tsokaci.
Amma Habu, kafin mu kulle bara mu ba 'yan kallo aiki, za mu ce da su.
Na so a ce akwai bidiyo na gaba.
Eh.
Bidiyo na gaba a duk tashar da kake kallon wannan zaka iya kallon bidiyo na gaba. In ma dai ci gaba da nan Al'arsan din, in ma ta waye ka ga na danko Al'arsan din kuna da ko Ramadan din.
Eh, gaskiya ne. Mm. Mm.
Shi ayan ce waƙa bakin mai ita fi daɗi.
Eh.
Ko da mu haɗu da Aliyu ba, ko da Aliyu bai haɗu ne ba, za mu iya danko ɗaya daga cikin wannan domin ɗora akan wannan.
Amma Abubakar, kafin mu rufe wannan shiri namu, zan so 'yan kallo su dan ba mu amsa a comment section cewa tsakanin Ramadan
Saboda shi ne aikin da ce aikin da ce kenan ya gansu.
da wato Alasan Garkon Bagon 'yan sanda, wa ake ganin zai fara
Cin zai fara kaiwa ga
kaiwa ga Mai Takwasara? Kowa dai na cin alwashi, kowa na ganin cewa yanzu lokacinsa ne. To tsakanin Alhassan da Ramadan, wa ake gani zai fara kaiwa ga shi Dogo Mai Takwasara? To 'yan kallo sai ku ba mu amsa a comment section da kuma ko kiran waya ko abin da ya kama da haka dai. To Abubakar, lokaci na hararar mu, me za ku kulle mana da shi?
masu kallon mu, mu ci gaba da kasancewa da ku. Muna nan kuma fadan bore zai ci gaba ranar 28 ga wata a jihar Katsina. Bibiye mu dan ganin wannan wa kila ma a can za mu a can ma za a yi wannan haɗin.
To masu kallo, ƙarshen wannan shiri namu kenan, zamu iya cewa sai season.